وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a wannan masallaci na Alhaji Tanko a ƙasar Kamaru, a jihar Duwala, a unguwar Bonaberi, wanda wannan masallaci yana masarauta ne ta wannan unguwa gaba ɗaya. Muna addu'a ta musamman ga shi wanda ya gina wannan masallaci da iyaye gaba ɗaya da kakanni da suka assasa alkhairi a wannan wuri. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna makomansu. Muna godiya ta musamman da jinjinawa da addu'a da shi sarkinmu kuma jagoranmu, shi da masu taimaka masa, wanda a yanzu haka muna zaune da su. Bayan mun gaisa a sama, shi ya jagorance mai ba mu dama mu yi karatu a wannan masallaci, tare da liman da shi a gefe na, wanda shi ma da gudunmuwarsa da taimakonsa da haɗin kan shi, da kuma sauran manyan-manyan malamai da suke kusa da ni daga Duwala da kuma sauran wurare. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga mu a wannan gari, ko in ce wannan unguwa ta Bonaberi a jihar Duwala a Kamaru. Abinda na so ne amfani da shi na dama da aka bani a wannan lokaci, zan mana nasiha akan abin da ya haɗa mu gaba ɗaya, shine musulunci. Dukkan mu gaba ɗaya abin da ya haɗa mu a nan kalmar la ilaha illallah ce. Kalmar la ilaha illallah ƙwaya ɗaya ce, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da musulmin Kamaru da na Najeriya da na Nijar da na Ghana da na Chadi da na Togo da na Amerika da na Ingila da na Saudiya da na Faransa da ko'ina, wannan kalmar la ilaha illallah ita ta haɗa su, uwarsu ɗaya ne ubansu ɗaya. To wani abun shi ne haɗa mu a wannan wuri, muke son junanmu, muke ƙaunar junanmu. Ina so na faɗi wasu abubuwa wanda musulunci ya umarce mu da mu yi, kuma abin da shi ya koya mana mu aikata. Idan mun yi, za mu gudu tare, mu tsira tare, mu gan mu a tare a gidan aljanna. Idan kuma musulmi suka kauce waɗannan abubuwa, to za su gamu da damuwa da ɓacin rai da rabuwar kai a tsakaninsu da faɗa da juna da kuma mantawa da dalilin da Allah ya halicce su da shi. Kyawawan abubuwa ne, kyawawan ɗabi'u ne, halaye ne na ƙwarai da addinin musulunci ya zo mana da shi, wanda ya zama wajibi mai aiki da su. Zan ɗauko su gaba-gaba, ɗaya bayan ɗaya, zan yi bayanin su a taƙaice. Abu na farko, addinin musulunci shine addinin da نقل البشرية من ظلم الشرك وظلمة الشرك وعبادة المخلوق إلى التوحيد وإفراد الخالق ko الخالق بالعبودية. Addinin musulunci, ya ku yan uwana, shine addinin da ya tsamo mu daga wulakanci, ya tsamo mu daga tozarta, ya tsamo mu daga bautar wani Allah, ya tsamo mu daga bin haifi yarinya ya mace, kamar yadda Imam Bagawi ya faɗa a cikin tafsirinsa, sai ubanta ya ɗauke ta ya tafi da ita wajen gari, ya je ya tona rami mai zurfi kamar rijiya, yana mata wasa kamar da wasa, sai ya wulla ta jefa ta ciki.
Tana kuka tana ihu, sai sa a rinka tura ƙasa sai an binne ta gaba ɗayanta ta mutu. Shine Allah ce wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Al-mau'uda ita ce yadda aka kashe ta da zalunci saboda me? Wai ita ya mace ce. Za a tambaye ta, ke ko me kika yi baiwa Allah aka kashe ki? Da wani laifi da wani zunubi aka kashe ki? Babu komai, saboda tsabar zalunci da rashin musulunci. Allah ya ba da labari, wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ya faɗa a cikin suratul Nahl aya ta 59, idan an yi bishara wa ɗaya daga cikinsu da ya mace, an ce an haifa mai ya mace, to yini zai yi yana cikin bacin rai da bakin ciki da damuwa. Wannan macen da kake ganinta ba a so a haife ta ba. Mutum yana ɓuya, ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bi. Mutum in ya ga mutane sai ringa ɓuya saboda an masa mummunan bishara, wai an haifa masa ya mace. Yanzu ya riƙe ta ne a bisa wulakanci a gari, ana ta aibanta ka anguwa, wani yayi abin kunya, ai ya mace aka haifa masa. Ko ya je am ya dusu fi turab, ya je binne ta, ya turbuɗe ta cikin ƙasa. Sai suka zaɓi mummunan hukunci su je su binne yayansu a cikin ƙasa. Wa idza bushira lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai mutum ya ta fushi saboda an haifa masa ya mace, yana nuna mai ɓacin rai, kamar yadda a cikin suratul Zukhruf aya ta 17 daidai. Da haka ya koyan uwana, irin wannan zalunci da da ake yi, musulunci sai zo ya kore shi da zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, idan mace da tana jinin al'ada, korarta ake daga gidanta. Da ta fara period, da ta fara menstruation, jinin al'ada, sai a fidda ita daga gidan, sai a kore ta, a kai ta wajen gari, a ce ki je ki ta zaman ki sai kin gama al'adarki sai ki dawo. Ba sa cin abinci da ita, ba sa zama da ita, ba sa karɓar wani abu nata. Da fa haka aka yi wa mata. Amma yanzu Allah tabaraka ta'ala, manzo Allah da ya zo ya ce a'a, isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata komai da matan ku masu al'ada, saduwar aure ne kai ba za ku yi ba. Yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahharna fa idha tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Annabi ya ce duk wanda matarsa take al'ada ya aikata duk abin da ake aikatawa na jin daɗi da mace, kawai saduwa ne ba za a yi da ita ba. Nana Aisha take cewa ina yin al'ada, Annabi yana umarta na sanya ainihin kunzugu, na ɗaure inda al'ada take zuba, na sanya ainihin wato tawul, na lulluɓe inda al'ada take zuba, ya yi aikin duk abin da zai yi da ni, amma baya korana a gida, baya ƙin cin abinci da ni. Wannan duk kyawawan ɗabi'u ne da halaye da musulunci ya sama wa mata 'yanci, shine women rights, 'yancin mata. Babu addinin da ya ba wa mace 'yanci irin addinin musulunci. Yanzu ga wasu matansu suna aikin ƙarfi, suna aikin wahala, za a gan su ne a kasuwa suna yawon tsirara, za a gan suna aiki na asha, amma matan musulmi tana gida, a bata da safe, a bata da rana, a bata da daddare, kuma idan mai gida zai tafi ta masa yanga, kuma dole ya ɗauka ya bata. In za ta je unguwa ka kai ta, in za ta yi kitso ka bata kuɗin kitso, in ba ta da lafiya ka bata kuɗin magani, idan ta haihu ka tsaya ka taimaka mata, idan iyayenta ba lafiya ka kai ta ta gaishe su. Ba addinin da ya kula da ya mace irin addinin musulunci. Da haka ya ku mazaje da kuke zaluntar matanku, ya ku waɗanda kuke shiga hakkin matanku, ya ku waɗanda kuke cutar da matanku, ku sani kun saba wa da abin da Allah ya zo da shi, kun saba wa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Manzon Allah mutum ne mai tausayi, yana cewa ina yi muku wasiya da mata, ina yi muku wasiya akan mata, ausu bin nisa khairan fa innahunna khuliqna min dhila. An halicci mata ne da karkadadden kashi.
Ku yi hankali da su. In ka ce sai ka miƙar da ƙashin nan, za ka karya shi. Ƙashin haƙarƙari da shi aka halicci mace. Da haka dai inda mace take lallaba ta ke a haƙuri, a bi ta a sannu, a taimake ta, don ita ma ta taimake ka. Matarka ita ce mai gadinka, matarka ita ce 'yar aikinka, matarka ita ce mai renonka, matarka ita ce bankinka, matarka ita ce mai kula maka da kayanka, matarka ita ce mai maka abinci, matarka ita ce mai kula da 'ya'yanka, matarka ita ce mai kaza. Duka ita kaɗai take wannan abu. Dan Allah bai cancanta ka taimaka mata ba? Bai cancanta ka tausaya mata ba? To addinin Musulunci shine addinin da ya ce a mutunta mata. Mata, ku sani, babu wani addinin da ya kimanta ku ya daraja ku in ba addinin Musulunci ba. Idan an aure ki a gina babban gida, wallahi ba za ka ji ana cewa gidan alhaji wani, sai a ce gidan wanci. Mata in za su je gidan yan uwan sai ce mun tafi gidan wanci, amma fa ko kwabanta babu a cikin gina gidan, ko taro bata bayar ba, amma ce ake gidan wanci. Kuma a lahira yana cikin wanda suka yi asara. Da haka kai musulmi, kai ƙoƙari kai riko da addinin da Allah zai yarda da kai, ka yi riko da addinin da Allah ya ce ka aikata, ka yi riko da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma kai ƙoƙari ka tallata addinin nan da kyawawan ɗabi'u. Bai kamata musulmi ya zama yana da ɗabi'ar da wani bai zai koye shi ya musulunta ba. Da yawa yau daga cikin musulmi akwai waɗanda su suke yin hali mara kyau su hana wanda ba musulmi bai musulunta. Ɗabi'u wanda Allah baya so, a ga musulmi da shi ake cin haram, a ga musulmi yana zina, a ga musulmi yana shan giya, a ga musulmi yana sata, a ga musulmi yana ta'addanci, a ga musulmi yana kisan kai, a ga musulmi yana luwaɗi, yana faɗi, yana cin haram. Ɗabi'u marasa kyau wanda duk duniya kowa yana kyamar wannan ɗabi'ar, amma mutum yana kalmar shahada kuma yana aikata waɗannan munanan ɗabi'u. Wallahi wannan laifi ne, kuma haɗari ne, kuma kuskure ne. Kuna toshewa ku hana wasu su gane addinin Allah saboda munanan ɗabi'u da kuke aikatawa. Addinin Musulunci shine addinin da ya canza rayuwar duk wanda ya bi shi, zai ɗora shi akan haske, a fitar da kai daga duhu, a ɗora ka akan haske, ka akan fahimta. Duk wanda ya bi addinin Allah to ya dawo cikin haske, cikin alheri. Annabi Allah ya tarar da mutane cikin jahilci, cikin duhu, cikin fada, cikin ta'addanci, cikin zubar da jini, cikin zina, cikin fashi da makami. Ya zo ya ce wannan addini addini ne da ya hana waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Ghayyara majra hayat man ittaba'ahu minan nasi. Allah ya canja rayuwar duk wanda ya bi addinin Musulunci a cikin mutane. Aka tarar da Larabawa jahilai suna cikin baƙin jahilci, qimmatul jahli wat takhallufi wan niza'il qabli. Annabi ya tarar da mutane a cikin jahilci da saɓani da juna, musu, fada da kuma ainihin jayayya na ƙabilanci. Wannan yana fada da wannan, wannan yana yaƙi da wannan, wannan yana fushi da wannan, wannan yana gaba da wannan. Ba a ga maciji tsakanin gida da gida, ba a ga maciji tsakanin ƙabila da ƙabila, ba a ga maciji tsakanin wane da wane. Addinin Musulunci ya zo ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an zo muku da addini guda ɗaya. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. A cikin suratu Ali Imran. Ku tuna ya ku bayin Allah ni'imar Allah a kanku, da kuna maƙiyan juna, abokanan gaba. Annabi ya tarar da mutane ba addini, suna gaba, ya haɗa zukatanku da ni'imomin sa, kuka zama 'yan uwa, abokanan juna. Da kuna bakin wutar jahannama, saura kiris ku mutu Allah ya ƙona ku. Allah ya tsamo ku daga wannan wuta. Kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa dan ku samu shirya.
Wannan ayar abin da take nuna mana, ashe addinin Musulunci addini ne da ya kori rabuwar kai, dan ya ce fa'allafa baina qulubikum. Addinin Musulunci baya son rabuwar kai. Annabi ya zo ya tarar da mutane kansu a rabe, ya haɗa su. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta. Allah tabaraka ta'ala ce annabi ya haɗa tsakanin zukatan mutanen da suka rabu da taimakon Allah da agajin Allah ta hanyar wa'azi da faɗakarwa. Ashe addinin Musulunci addini ne da ya faɗaitar da a haɗa kai. To me yasa musulmi suke warewa? Me yasa suke rabuwa? Me yasa suke gaba da juna? Manzo Allah ya zauna da dukkan mutane da kuka sani. Annabi ya zauna da Bayahude wuri guda wanda baya sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, Bayahude ya yi makotaka da shi, ya yi rashin lafiya. Annabi ya taka da kafarsa ya je ya gaida wannan Bayahude saboda kyawawan mu'amala ta musulunci, don a nuna mana addinin mu addini ne na zaman lafiya, ba addinin fada ne, ba addinin gaba ba. Da ƙarshe wani makoci ya ji labarin yaron ya fara wayo, har ya fara fa neman sai an gaya mai babansa don ka a samu matsala. Sai kira shi ya ce, kai, wannan tambayar da kake ka daina yi, ba kyau. Ya ce kamar ya? Ya ce ba ka da baba. Ya ce eh. Ya ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ni sa'an uwarka ne, ni abokin mahaifiyarka ne, lokacin muna yara ta yi yawon banza. Ka yi haƙuri, mahaifiyarka mazinaciya ce, a wannan yawon zinan nan ta je ta samo cikinka. In za ka kashe ta yau ba ta isa ta gaya maka waye ubanka ba. Amma ka gode wa Allah tunda Allah ya zaɓe ka, ka haddace Qur'ani, ka zama malamin Islamiyya, ka daina wannan tambayar, ka daina, ka yi shiru, ka rufa kanka asiri. Yaron nan ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Daga nan malam ya daina ganin mutuncin uwar. To shi yasa aka ce zina tana zubar da mutunci. Ita wacce ta yi zinan mutuncinta ya zuba, shi ma yaron yau inda za a tambaya a ce ina uban shi yake, a ce babu, mutuncinsa ya rabu. To haka aka yi yarinya budurwa, ita ma aka haife ta ta hanyar zina. Shi kuma wannan satin muna karatu muna tambayoyi aka turo mana tambaya. Yarinya ce ta riga ta yi aure, amma sai aka ga wasu suna ɗaukar ta suna zina da ita kuma da mijinta. Kaga ɗaya daga cikin bala'in zina ko? Shi yasa malam duk wanda zai yi aure a cikin ku ya tsaya ya darje ya zaɓi yarinya ta ƙwarai 'yar arziki. In ka je ka auro jaga-jaga za ka ga jaga-jaga a gidanka wallahi. Ka nutsu, ka tace. Ku mata ya rage gare ku, ku killace kanku, ku mutunta kanku. Mutahajjibat, mutahashimat, ku rinka saka hijabi, kuna da kunya, kuna kamewa, kun tsare mutuncinku. Duk yarinyar da ta bari ta lalata budurcinta, ta je ta kama zinace zinace, ta kashe rayuwarta, ta kashe rayuwar 'ya'yanta da jikokinta. Abokiyarta ta ga tana wannan abun kuma tana da miji, ta ce wance ki daina yin wannan abun, me yasa za ki zo kina zina kina da aure? Ta ce to me a ciki, ni ma na san uwata ta hanyar zina ta same ni, da haka akwai aibu dan na zo na yi abin da uwata take. Ƙwaryar sama ne da ƙwaryar ƙasa, uwa ɗaya uba ɗaya ne, ba su da bambanci. Ina mijinta? Miskini yana can ya buɗe baki, a bai san me yake gudana ba, an gama da shi. Ku daina aure na sha'awa, ku daina auren wai yarinya an ga mai kyau ce, an ga mai kaza ne, mai kaza ne. A ka duba tarbiyya, ka duba addini. Alaika bi zati din taribat yadak. Duk wata mace da ka sani wallahi abin da ke jikin wancan shine ke jikin wannan. Manzo Allah ya ce idan kharajat al mar'a, in mace ta fito istashrafa shaytan, shaytan ne yake kara mata kwalliya da ado. Ka ganta ta ma kyau, ta burge ka, ta yi kaza, amma ba wallahi haka take ba. To.
Wannan ɗaya ne daga cikin illar zinace-zinace da suke faruwa. Ki zo ki wayi gari kin haifo ɗa bai da uba. To abin da ya fi komai akar makallahu ciwo shine zinan matan aure. Ki ji tsoron Allah, baiwar Allah da ke nake, ki kiyaye mutuncin aure. Aure ba wasa ba ne, aure ba wargi ba ne, aure ba al'ada ba ne, aure addini ne, aure shari'a ne. Da zarar an ɗaura aurenki da salatin annabi kin zama matar wani, to akwai doka a kanki a kewaye da ke. Amma yau cin amanar da mata suke yi na aure abun baya lissafuwa. Mata aure tana bugawa wani miji waya wanda ba mijinta ba. A'a, mata aure ana zuwa a ɗauke ta a mota a je a kwanta da ita. Mata aure mijinta ya tafi aiki, tana zuwa tana kwana da wani. Malam, abin da zai baka baƙin ciki da tausayi, mutum zai zo a gidansa in ba ya yi sa'a ba, zai zo yana ta renon 'ya'yan da ba nasa ba. Wallahi shi ne abin da zai faru. Duk wanda ya auri mace mara kamewa, duk wanda ya auri mace wadda ba ta da amana, billahi azimu, in dai mace ba ta da amana, to ka sani za ta iya tafiya ɗakin abokinka ya kwana da ita, ya sa mata ciki, kuma kai za ka yi tafiyan kuɗin awo da asibiti, kana murna kana amma haihuwa, amma haihuwa. Ba naka ba ne, ba naka ba ne, ba naka ba ne, na abokinka ne, na makocinka ne, watakila na direbanka ne ma, wallahi baka sani ba, kana shirme. Har yanzu bai ishe ku wa'azi ba, sai mun ce mun ja muku aya, mun ja muku hadisi, in kun zo aure ku rinka kula da masu addini, bai ishe ku ba. Akwai bakin cikin da ya wuce kana kwanciya da mace a shimfiɗa tana yaudarar ka ta je ta kwanta da wani, ta zo maka da kaya wanda ba naka ba. Ai wani abu ya faru a gidan wani malam, yana da 'ya'ya a launa ne gaba ɗaya jami'an. Ya ce yana da yara da yawa, akwai wani yaro a cikin yaransa, idan ya ce a yi abu sai yaron ya ce ba zan yi ba, ba zai yi ba. Ya ce kai, ya auna yaron nan, ya duba, ya duba, ya ga kullum ya ba da umarni duk yara za su. Ya ga yaron nan yana masa wani, yana in ya haɗa shi yana zazzare masa ido, ya ce kai, ya ce bingilan fa na ɗum fa, wannan yaron ba nawa ba ne. Uwarsa ta ce me kake nufi da wannan magana Alhaji? Ya ce wallahi tallahi wannan ba ɗana ba ne, in ɗana ne bai isa in ba shi umarni na ce yayi yayi yana jayayya da ni ba. Malam, hatta kai ga yaron nan yana faɗa, uban yana faɗa, ya ce wallahi ba nawa ba ne. Da haka ina baki shawara, ko ki haɗa kayan ki ki bar gidan nan ke kanki uwar, ko ki bayanin waye uban yaron nan. Alhaji, yanzu abin da za ka yi wani kenan, wannan tonon asiri, al'amari irin wannan, ai dole a rinka yin haƙuri. Wallahi tallahi ni dai Allah ya riga ya sani ni ba nan ci amanar ka ba, amma dai dan adam dai yana iya aikata kuskure. Ni dai wallahi tallahi al'amarin nan ya riga ya wuce, yanzu yaron nan ya girma, ya balaga, ya zama kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Haba hajiya, haba, ina ina ya za a ɗauko masa kaya a kawo masa ajiye masa a gidansa ba bayani, da zai yi ba. In taƙaice maka zance malam, da bincike ya bincike malam, ashe wata shekara ya taɓa yin wata tafiya, ya bar matarsa ba ciki, maƙocinsa yake tsallakowa yake zina da matar shi. Malam, anan aka samu ɗan. Ya yi tafiya mai nisa bai dawo ba, ashe maƙocinsa mayaudari. To shi kuma wannan malam yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci, manzo Allah ya ce aljaru qabla dari, ka nemi maƙocin zama kafin ka nemi gidan zama. Illar ka yi maƙoci da mutumin da yake ba ɗan arziki ba, zai iya keta iyalinka, zai iya keta 'ya'yanka, maƙocinka zai iya lalata 'yarka budurwa, wallahi in ba ka yi da gaske ba. Malam, ashe mutumin nan ta niyyar taimako taimako taimako, kawai sai zo a kori yara in sun yi bacci, kawai zai kwana da wannan matan saboda an san alhaji baya nan. A nan ya je mata ciki. Shi kuma bawa Allah gogon ka ya dawo. Ka san yawanci mun yadda da mata, mu ba ma wani bincike ai, ba wani abin da muke bincikawa, kawai kai mata ta yi ciki, alhamdulillah an samu ciki, ai ta kashe guri, ba bincike. Malam da yake mutumin mai basira ne, dattijo ne, ce kai wannan yaron ba nawa ba ne. To malam, ashe a nan aka je aka samu wannan ɗa Ita da kanta ta faɗa, ta ce tabbas bayan ka tafi lokaci kaza lokaci kaza, wane yana zuwa yana lalata da ni. Waye ne? Wane makocinka ga can. Ina tuno dattijon da yake gaya mu wannan abun a masallaci. Wata ran mun yi karatu da asuba, wani karatu makamanci wani ya zo yake gaya mu, ya ce shi makocinsa ne, ya san wanda wani abu ya faru. Ta ce amma ka rufa mun asiri. Uban, to zan ce uban ne ko kuma me zan ce? Me zan ce? Uban goyo ko? Sai ya kira yaro ya ce kai kai, haɗa kayanka ka tafi gidan ubanka. Ya ce kamar ya? Ce ai nan ne gidanmu. Ya ce don ubanka nan ba gidan ubanka ba ne ba. Waye babana? Ya ce ga can wancan makocin shine babanka. Irin wannan labari malam bai da daɗi, bai yi ba, mushkila ne. To wannan ha'incin da cin amana shine yau abin da yake damun mu. Babu da aminci akan matan da muke aura, babu da aminci akan waɗanda muke neman aure. Da haka shi sa musulunci ya haramta yin zina. Sayyidina Usman ya ce tun da yake a duniya bai taɓa yin zina ba, bai taɓa yin ƙarya ba, ko a jahiliya ko a musulunci. Su a da a wajensu aibu ne yin zina, ko da ba musulunci aibu ne mutum ya zama yana zina. Da haka duk wacce take zina ko wanda yake zina ya shuka wa kansa sharri, kuma zai girbi sharrin da ya shuka. Da haka musulunci ya kare mutuncin dan adam, shi yasa ya ce ai aure na sunna. Bayan haka musulunci ya hanamta sata. Ta inda ka ga ɓarawo to ya kauce wa Qur'ani. Sata ba ta yi ba. Amma yau 'ya'yan musulmi su ne ɓarayin takalma a masallaci, sane a kasuwa, kwance rediyon mota. Akwai wani matsiyacin yaro ɓarawo, shi kuma da jog yake yawo. Me dume ta jog, abin daga tayan mota ɗin nan, shi jog yake ratayawa in dare yayi. Ka san me ai illarsa? Shi kwance taya yake. In yayi tafiya ya tafiya, sai ya tafi da ɗan kututturensa, ɗan itacensa, sai ya ɗaga mota, sai ya ɗora, ya sa kututture ko itace a ƙasa, sai ya kwance tayan mota ya gara ya tafi. Shi aikinsa kenan. Kuma da aka bincika ɗan musulmi ne. Wani bawan Allah fa masallaci ya zo yake sallah fa. Ni kam ni ya faru a masallaci na. Bayan an yi da sallah, mutumin na ya zo ya kama yana, ni dai an yi da sallah mutum ya zo yana haba da Allah, wannan wani irin abu ne, wannan wani irin masallaci ne al'amari. Na ce me ya faru? Aka ramka kwantar da hankali. Ya ce 20,000 fa aka sace mun yanzu yanzu a masallaci. Na ce ya aka sace maka a 20,000? Ya ce wallahi da ita ya shigo sallah, kuma yanzu an yi assalamu alaikum bai ganta ba. Inna lillahi. Na ce to ni dai Allah ya taimake ni, kaga ni liman ne ina gaba, kuma ba samu ɗaya da kai ba. To ai gaskiya ne. Malam abin da ya faru, ashe ya zo yana sallah, shi ai mai takawa ne, Allahu akbar, ya riƙe yana sallah. Ɓarawon ya zo gefensa, shi ma ya Allahu akbar, ana ta zabga karatu. Kaga hakan nan sai haka ana karatu haka, sai ya sa yatsa sai ya zaro wannan kuɗin, sai ya zuba su aljihunsa kawai. Bawan Allah yana cikin khushu'i, ya yi nisa, sai da aka idar da sallah. To shi dai ana cikin sallah ya ga wani mutum ya dan fita kamar alwalsa ta kare, ashe ya yashe shi ne. Mohoshi bai mudilli mudoggi ya tafi ya gudu. Wani ya ce wannan da ya tashi ana sallah ya fita ɗin nan, wanda ya tashi ya fita ana sallah nan shi ya sace ma kuɗinka. Na ce to yanzu ni a masallaci na da na zo aka kira sallah, na san wani barawo ne ko ban san wani barawo ba? Sai dai mu ci gaba da yin wa'azi. Haka wani ya zo, abinda suke yi irin masu ajiye wayan nan, mutum zai yi sallah Allahu akbar sai jefa waya a gabansa. Ka san me ake yi? Sai wasu su zo barayin, sai su zo su ce bari ku yi jam'i. Ba ka jefa waya a gaban kayan Allahu akbar ba? Sai su zo su biyu ko su uku, Allahu akbar Allahu akbar, sai ɗaya sai ya tura ka gaba. Idan ya tura ka gaba haka, kaga za ka ci gaba da limanci ko?
Ana wala dallin, yana amin. Ɗaya a cikinsu sai ya sure wayar, sai ya sa aljihu, sai ya tafi kamar zai kama ruwa, sai ya tsallaka titi. An yi wa wani wannan, yana yin assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya yi haka, ya ce wayata. Sai wani ya ce wace waya kuma? Ya naka abin da liman kai ke. Ya ce wallahi tallahi da wayata na fara. Suka ce ai ta wane ne, wani muka ga wanda muka zo muka tarar da shi yana banka sallah, ai shi muka ga ya ɗauke ta. Ina yayi? Ya ruga da gudu, ina ya tafi. Malam, duka wannan fa wai musulmi ne a masallaci suke wannan ɗabi'a. Ta ya za a yi muga daidai? Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Yace wallahu azizun hakim. Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allah yatubu alayhi, inna Allah ghafurur rahim. Ɓarawo namiji bido na neman taimako na mai, oke, to na ji, eh, na'am na'am. To kaji, to ga wani ma a Duwala da aka yi, shugaban agaji ya ce a masallacin su bido, jarka kenan a yaren mutanen Najeriya, jerikan da ake zuba man masallaci, an ciko shi, wani ya zo masallata ya ɗauke ya ƙara gaba da shi. Ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'umman Muhammadu, da haka za mu yi kyakkyawan ɗabi'a wani ya gani ya koya? Da haka za mu yi wannan hali wani ya gani ya koya? Ba daidai ba ne. Allah ce ku gutsure hannayensu, namiji da mace cikin barayi. Hukuncin barawo a gutsure wannan hannun, a yanke shi, ya rasa abin da zai je ya sata. Da a ce ana yin shari'ar musulunci. Da haka addinin musulunci ya hana wani ya cutar da wani, addinin musulunci ya hana wani ya shiga hakkin wani. Sannan addinin musulunci ya koya mana taimakon juna. Duk wanda yake babba ne ya taimaki na ƙasa, wanda yake na ƙasa ya taimaki uban shi. Shi yasa addini ya ce ka kula da iyayenka. Babanka ko babba ne yana buƙatar taimakonka. Yau halin da al'ummar nan take ciki na wulakanta iyaye, abun baya lissafuwa. Ubanka ya gama wahala a kanka tun kana cikin cikin mahaifiyarka, amma ka zo ka samu wadata da rufin asiri ka manta da shi. Iyaye sun gama wahala, sun yi furfura saboda 'ya'yansu. Mata sun canja kama saboda 'ya'yansu. Amma yaro yau da ya tashi ya girma, ta kansa yake yi, ba ta kan ubansa ko uwarsa ba. Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan kariman wakhfid lahumā janaha adh-dhulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awabina ghafura wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Ubangijinka ya wajabta, Ubangijinka ya hukunta, ya kai bawan Allah, wa bil walidaini ihsana, ka bauta masa shi shi kadai, Allah ta'budu illa iyyahu, shi kadai zaka bauta Allah ba shirka. Mun yi bayani akan wannan. Sannan kuma a kyautata wa iyaye. Wannan tsohon naka, wannan baban naka yana da hakki a kanka, wallahi ka masa hidima. Duk ɗan da ya girma da baban shi bai girmama shi ba, bai mutunta shi, bai taimake shi ba, to wallahi tallahi ya shirya haduwansa da Allah ta'ala. Allah ya ce idan girma ya kama ka da kai da ɗaya daga cikin su ko duka, babanka ya girma kuna tare, mamanka ta girma kai ma ka girma kuna tare, kar ka daka musu tsawa, kada ka musu kash asha. Me yasa ba a yi wa iyaye? Ka rinka gaya musu magana mai taushi. Ko ubanka za ka yi magana da shi, ka gaya mai magana mai taushi. Ba a daka wa uba tsawa, ba a kaza, ba a kaza. Amma wallahi malam, na taba zuwa gidan kurkuku. Me suna gidan kurkuku da Faransai? Prison. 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 To na taba zuwa prison, na shiga, muna dan ba da taimako wanda aka daddaure aka kama su masu ƙaramin bashi. Sai ma'aikacin ya ce min wancan ba da kai nake ba fa, dan na ga yayi haka. Ya ce wancan mutumin kar ku fidda shi. Na ce saboda me? Ya ce kar ku fidda shi.
Me ya faru? Na ce malam kada ku fidda shi, ku taimaki kowa amma na ku taimake shi, ku bar shi a nan, abokin zaman mu ne. Me ya faru? Ya ce wallahi uwarsa ya daka, mahaifiyarsa ya yi wa shegen duka, kashi ya bata uwa. Ashe yanzu ana iya samun ɗaya da ki ubansa, ɗaya da ki uwarsa, akwai a cikin wannan al'umma. To Allah ya ce ko tsawa ba a yi wa iyaye. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ko tafiya kuke da babanka, ba a wucewa gaban baba, sai dai ya zama kana bayansa yana gaba. Kai ba baba ba ma, ko shugabanka ne, malaminka ne, sarkinka ne, shugabanka ne, jagoranka ne, mai gidanka ne, sai dai ya wuce gaba ka bi baya, sai dai in shi ya baka dama ya ce ka wuce gaba. Malamai na wannan zamanin suka ce ko mota ne, sai in baban ya yadda ya zauna a baya, amma ba wai ka sa shi a baya ba, shi ne a gaba. Sai dai in za ka wuce gaba ka rinka cire mai dutse ko tsakuwa ko kaya ko wani abin da zai cutar da shi. Duk wanda ya sa ubansa ko iyayensa kuka, sai Allah ya ƙona shi, alkawarin Allah ne. Yau 'ya'ya nawa ne suke sa iyayensu mata kuka? 'Ya'ya nawa ne suke sa iyayensu maza kuka? Da yawa. Ya ku samari, ku sani akwai aiki a gabanku. Bai halatta ka cika ƙoshi ba ubanka yana kwana yunwa. Amma yau mutum Allah zai mai rufin asiri da wadata, babansa yana ƙauye, yana cikin bala'i, yana cikin wahala, yana cikin bashi, yana cikin rashi, shi kuma yana lale mota mai tsada a gari, ya auri jajayen mata, ya gina gida na kecere ne, yana yanka shadda ta bala'i, yana karya ƙashin kaza, amma ubansa yana cikin wahala. Wallahi ba daidai ba ne. Yanda kai haka haka ɗanka zai maka wallahi. Ko ka kyautata ubanka, ɗanka ya kyautata maka, ko ka cuci ubanka, kai ma ɗanka sai ya cuce ka wallahi. Akwai kisa da malamai suke bayarwa, wani bawan Allah wata rana haka kawai ya ɗauki babansa ya je yanka shi, yanka fa da wuƙa. Mai ubanka ya maka? Ɗan iska ne na rashin mutunci, haka kawai ya ɗauki babansa ya je yanka shi, ya dawo kuma ya ci gaba da rayuwarsa. Malam, cikin jarabawa da Allah ya masa, sai ya ba shi ɗa namiji babba, ɗansa na fari ɗa namiji. Shekaru aru-aru ya manta. Wata rana ɗan ya ɗauke shi ya ce baba zo mu je unguwa. Ya manta ya kashe ubansa. Ashe yaro ya tanadi wukarsa lafiyayya. Ya ɗauke shi sai da ya kai shi. Malaman tarihi, Sheikh Aidul Qarni yake faɗa a cikin wata lakca da yi, ya ce wallahi malam, da ikon Allah sai da ya kai shi daidai wurin da iyanka kakansa, yadda ka san wahayi aka yi wa yaro. Ya ce kwanta, ya ce ban gane ba, ya ce kwanta, ya ce ban gane ba fa, ya ce kwanta yanka ka zan yi. Sai uban ya ce subhanallah, ibnun yadhbahu aba, subhanallah, ɗaya yanka uban shi. Ya ce yanka ka zan yi tilas. Kawai sai Allah ya tuno da shi cewa shi ma fa a nan ya yanka baban shi. Sai ce sadaqallah kama tadinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Lalle a nan ne ma na yanka ubana. Kawai ya buɗe wuyansa haka, yaron nan ya take wuyansa, ya danna masa wuka, ya yanke shi, ya tafiyarsa. To haka masifar za ta tafi, shi ma dai ya zo ɗansa yanka shi, shi ma dai ya zo ɗansa yanka shi. To tsiya, duk wanda ya shuka tsiya a gidansa ya wulaƙanta iyayensa, wallahi sai yayansa sun wulaƙanta shi. Ku yi da kyau ko kar ku yi da kyau, ku taimaki iyayenku ko kar ku taimaki iyayenku, wallahi sai kun girbi abin da kuka aikata. Da haka addinin musulunci addini ya zo mana da kulawa da iyaye, addini ya zo mana da taimakon iyaye da faranta musu da agaza musu. Kai ba ma iyaye kaɗai ba, duk mutumin da yake ya girme ka ko da da shekara ɗaya ko wata ɗaya, shari'ar musulunci ta ce ka girmama shi. Yanzu irin ɗabi'un da muke na rashin girman na gaba, ganin girman na gaba da mu. Manzo Allah ce ku girmame mai furfura, duk wanda yake da farin gemu, farin gashi, ku yi ikram ɗinsa, ku yi mutunta shi, ku girmama shi, saboda daɗewansa a duniya ya girme ku. Amma yau wannan tarbiyyar ita muke da ita, samarin mu matasa.
Masallaci za a zo sallah, ana fita da tsoho dattijo fa, wallahi malam za ga ana ture shi a bakin ƙofa, yana neman takalminsa, yara ƙanana suna bangaje shi. Shi yasa muke cikin tashin hankali, shi yasa muke cikin damuwa. Da haka wannan musulunci addini ne da ya kwadaitar mana da mutunta na gaba da kuma jin tausayin na ƙasa. Annabi ya ce laysa minna man lam yuwaqqir kabirana, baya cikin wanda baya girmama babba daga cikin mu, haka kuma baya cikin mu wanda baya jin tausayin ƙarami a cikin mu. Da haka da ƙarshe yan koyan uwana musulmi, wannan addini namu na musulunci addini ne da ya koya mana al'ukhuwatul islamiyya. Me al'ukhuwatul islamiyya? Yan uwantaka ta musulunci. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Lallai yan uwa musulmi yan uwan juna ne, ko yaran ku ɗaya ko ba yaran ku ɗaya ba, ko unguwar ku ɗaya ko ba unguwar ku ɗaya ba. Mu a musulunci babu wani bahaushe ne, wani ba fulatani ne, wani ba barbare ne, wani ibo ne, wani kaza ne, wani kaza ne. A'a, dukkan ku uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk wanda kaga yana da kabilanci to yana da ƙarancin ilimin addini. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ba wani bambanci cewa wance mace ce wani namiji ne, inda duk ku musulmi ne, dukkan ku gaba ɗaya bayan Allah ne. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda ya aikata aiki mai kyau, namiji yake ko mace, Allah ya ce za mu jiyar da shi daɗin rayuwa, rayuwa mai daɗi, rayuwa mai ɗanɗano, kuma mu bashi gidan aljanna ta hanyar yi mai sakamako da zai karɓa da hannun dama. Amma yau me yasa muke gaba da juna? Me yasa ba mu da tausayin juna? Me yasa muke nuna bambanci wa junanmu? Me yasa muke fada da junanmu? Me yasa ba za mu haɗa kawukanmu mu zauna lafiya ba? Wata rana a cikin sahabbai almuhajiruna da al'ansar, almuhajiruna wanda suka yi hijira daga Makka suka taho Madina, al'ansar su kuma wanda suka karɓi manzon Allah a garin Madina, sun suka taimaka annabi. Kawai wani abu ya shiga tsakaninsu, kawai sai wani daga cikin sahabbai dan Makka sai ce ya lal ansar, ya ƴan uwana ƴan Makka. Shi ma dan Madina ya ce ya lal muhajirin, ya daga hannu ya ce ya ƴan Madina. Kawai sai annabi ya jiyo ya ce me nake ji haka? Kabilanci, wa ana baina azhurikum, kabilanci ban mutu ba, ina tsakaninku. Har za a fara cewa wani dan kaza, wani dan kaza, wani dan kaza. Da'uha fa innaha muntina. Ku daina wannan abu, abu ne mai ɗoyi, abu ne mai wari. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah yan uwan juna. Da ka wane dan kaza ne, wane mu fullo, wane mu kaɗo, min kam mi ɓangata fullo, mi ɓangata kaɗo, kaɗo mo yiɗa fullo, fullo mo yiɗa kaɗo. Hadi ashiya ma anzala Allahu biha min sultan. On fuu moɗon on gotel, dukkan ku kuku ɗaya ne. Da ba Fulatani da Bahaushe ba za su taɓa ruwa ba, har aljanna ma tare za mu shiga. Saboda a duniya a iya binciken mu babu kabilar da ta shiga cikin ƴar uwarta irin ba Fulatani ba Bahaushe. Amma yau abun bakin ciki sai gashi wasu sun zo suna so su raba wannan kawance, su raba wannan abokantaka. Wai mu ce ji ai ni Bahaushe ne, ai kai ba Fulatani, ai da Bahaushe da Fulatani ƙwarya sama ne da ƙasa. Mun yi aure, mun yi jikoki, mun yi tattaba kunne. Yanzu ni da Kano nake, masarautar Kano gaba ɗaya, Kano ai ba ana cewa garin Hausawa ba ne? To gaba ɗaya gidan masarautar Kano, gidan Bayero, Alhaji Ado Bayero, Allah ya masa rahama, gaba ɗaya gidan sarkin Kano gidan Fulani ne, sarautar Fulani ce, kuma tana mulkan Hausawa.
Yau idan ka je gidan sarkin Kano, Hausa ake yi, kaɗan suke Fulatancin. An shiga an haɗu. Yanzu sarkin Kano zai zo ya ce baya son Bafulatani? Bai isa ba. Sarkin Kano zai zo ya ce baya son Bahaushe? Bai isa ba. Sarki kaza, sarki kaza. Dubi Shehu Usman bin Fodiyo, Bafulatani ne, wa'azinsa yawanci da Fulatanci yake. Shehu Usman dan Fodiyo ana faɗa cewa da yawa in ya je wa'azi wani gurin, sai dai wani ya je ya fassara, da Fulatanci yake. Mo Fullo, mo wolway Fulfulde, mo nanta Hausare, mo wolwata Hausare. Amma ya duba tasirin Sheikh Usman dan Fodiyo a cikin ƙasashenmu na Afirka. Yana da tasiri a Kamaru, yana da tasiri a Najeriya, yana da tasiri a Nijar, yana da tasiri a Chadi, yana da tasiri. Mutum ɗaya shikenan sai wani ya zo ya zagi Shehu Usman dan Fodiyo, ya ce wai mu rabu da Shehu, mutumin banza ne. Ka zagi malamin addini, me laifi wajen Bafulatani ne? To Hausawa nawa suka shiga musulunci da dalilin shi? Kuma nawa suka yi aure a tsakaninsu? Ɗum fu ɗum wooɗa fa. Bai da kyau, wannan ba abu ne mai kyau ba. Da haka musulunci ya ce mana uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kai, ba wai Bafulatani Bahaushe ba, Bayarabe, Bahaushe, Bateri, Batangale, Bahaushe, Bafulatani, Ibo, Bafulatani, Balarabe, Bafulatani, Bature, waye waye, dukkanmu gaba ɗaya, duk wanda ya ce la ilaha illallah, to mun dunkule mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Waye fi wani a cikin mu? Inna akramakum indallahi atqakum. Da haka wannan kira, wannan da'awa, wannan maganganu da ake ta yaɗa mana, ana so a ƙulla mana faɗa ne da tashi hankali. Yanzu akwai wani Bafulatinin da ya isa ya cire Bahaushe a jikinsa? Babu shi wallahi. Akwai wani Bahaushen da ya isa ya kori Fulani a jikinsa? Babu shi wallahi. Yanzu ni da nake muku magana, min mi Fullo, mi dayɗo Fullo, baba am Fullo, mama am Fullo, kaka am Fullo. Mi Fullo fa, kay min kam mi kosam ma. Ba dai karewa ba kenan ba. Wai wannan malami yana jina ko baya jina? A mun bayani fa. Na ji yana na'am, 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 wataƙila ko baya ganewa ne. Kar a ajiye mun dutse a kusa da ni, mai ina ta magana ban san me yake faɗa ba. A ɗon fama ko? To woni. Amma da Hausa nake wa'azi. Yanzu Hausawa ba su amfana da ni ba? Shi kuma ya fi ni Fulantanci, amma na fi shi surutu. Allahu, a ɗon waɗa tafsiri e Fulfulde. Inchallah, Allah wonane nyande go'o mi wara, inchallah mi jooɗa. Mi hoosa fa'ida. To Allah hokku jam, Allah windu baraji, Allah hokku juutal balɗe, Allah hewtu en nder janna. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin. Okay, to, okay, tambayoyi. Ina
za ka bayar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Menene? A karanta ba za a kawo.
Bai da ido?
Allah karanta mana Allah. Yanzu ka kawo. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka maka da alheri. A wa'azi na Bonaberi gashi nan kowa da ya ji shi yadda ya kasance. Muna fata ba ya zamanto ƙarshe ba, ya zamanto Allah ya sake maimaita mana wannan irin zuwa da malam ya yi, wato wani shekara ko kuma wani abu hakan Allah ya kai mu. Ba wannan shekaran da mun riga mun gama. Yanzu za mu amsa tambayoyi wanda ya sawwaka. Tambayoyi na da yawa, ba kowanne za mu amsa ba, wanda aka samu ɗan daidai dan kun latti ba ku kawo su ba. Masha Allah, wanda aka gane za karanta.
Ha, ba haka damu. Shi ne ko Turanci? Fara ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna yi wa malam barka da zuwa. Allah shi gafarta malam. Ka yi magana game da falalar haihuwar ‘ya'ya mata, kuma gaskiya wannan yana mana daɗi. Amma a yau dangane da wannan fatawar, akwai wanda aka samu ya kai. Yawwa, ya ƙware ga kyautatawa ‘ya'yansa maza. Allah jama'a, za ku yi rubutu kar ku haɗa. Yawwa, ya fi dacewa. In kuma Hausan zai gagare ku, ku yi kawai da Faransa. Za mu karanta insha Allahu. Kamar biyan makaranta sa da sauransu. Wato da malam, idan na fahimce ta ko na fahimce shi, wato waɗanda suka fi ɗaukaka makarantun maza akan mata, ma'anar kenan idan na fahimce ta haka ne ko? Wato sun fi ƙarfafa biyan makarantar maza, yara maza akan yaran mata. Ba sun fi haka ne, sun fi fifita yara maza akan yaran mata.
A nemo mana roba, za mu ɗaure wannan. Roba ba? Wannan baiwa Allah tana magana ne akan irin mazaje waɗanda yau. Guda biyu za ka yi ninka mai. A yi haƙuri. Akwai mazaje waɗanda halinsu bai da kyau, sai su mai da hankalinsu akan 'ya'ya maza, ba sa mai da hankali akan 'ya'ya mata. Da ɗa namiji da 'ya mace suna da equal rights, suna da haƙƙi guda ɗaya. Abinda ka yi wa ɗa namiji shine za ka yi wa 'ya mace. Babu wani dalili da shari'a ta ce wai ka fi kula da 'ya'yanka maza akan 'ya'yanka mata. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Irin abin da wasu suke shi yasa suke jawo fada a gidansu, da rashin jituwa a gidansu, da rashin 'ya'yansu su yi musu biyayya. Kuma gaskiya ne, sai ka ga mutum ko wani abin alheri zai yi sai wa 'ya'yansa mata kawai, ai maza kawai, amma ba zai wa 'ya'yansa mata ba. Da sun zo sai ya ce ku tafi gurin mamanku, ku tafi gurin mamanku, ba zai yi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne kuma zalunci ne. Ya kamata mu mazaje su ji tsoron Allah, su rinka kulawa da 'ya'yansu kamar yadda suke kulawa da maza, su kulawa da mata. Wallahu alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, menene hukuncin munafiki ko munafuka a cikin al'ummar musulmi?
Munafurci haramun ne, munafurci datti ne, munafurci kazanta ce. Duk wanda yake da wannan ɗabi'a ta munafurci to bai zai shiga aljanna ba. Dan Allah ya faɗa cikin Alkurani, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Lalle mala'iku, lalle munafikai suna ƙarƙashin wutar jahannama can ƙasa. Kafiri ma ya fi su jin daɗi fa. Munafiki kafiri arne ya fi shi jin daɗi a wuta, in ana jin daɗi a wuta yana can ƙasan ƙasa. Menene munafurci? Mutum ya zo ya bayyana musulunci a fili amma kuma ya ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa. Haramun ne ko namiji ya haka, haramun ne ko mace ta yi haka. Kuma munafukai suna cikin mutanen da suka wahal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, yayi ta fama da su. Allah ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Allah ya ce daga cikin mutanen da suke kewayen Madina akwai munafukai wanda sun yi ƙarfi a cikin munafurci, sun yi tauri a cikin munafurci, sun nuna a cikin munafurci. Kai kanka annabi Muhammadu baka san su ba, mu ne muka san su. Allah ya ce za mu yi musu azaba sau biyu a wutar jahannama, ba ma sau ɗaya ba. Da haka munafurci bai da kyau, ko ka yi wa ɗan uwanka, ko ka yi wa abokinka, ko ka yi wa addininka, ko ka yi wa al'ummarka, ko ka rinka ɗaukan magana kana cutar da wasu don ka ɓata su. Wannan ba hali ne mai kyau ba. To malliman.
Malam, wata tsohuwa ce ta yi tambaya ba a rubuce ba.
Na'am.
Tana tambaya ne dangane da lokacin sallar arna nan da 'yan kwanaki ne, saboda zaman da muke.
Wannan kullum mutum musulmi wannan yana tambaya, wata baiwa Allah ne take tambaya cewa irin abincin da ake dafowa a kawo musu a Kirsimeti za su ci ko ba za su ci ba. A malamai sun yi bayani, wurare suna shan bamban da wurin zaman mutane da wurin alaƙar mutane da irin ƙarfin musulunci da raunin musulunci da kuma irin mu'amala da musulmi ya kamata yi. Asali yanka, duk abin da wanda ba musulmi ba ya yanka, bai kira da sunan Allah ba ko kira da sunan gunki ko sunan shaidan, wannan haramun ne, ba a ci. Abin da suka yanka ba za a ci ba. Amma sauran abubuwa na dafe-dafe, soye-soye, an tambayi babban malamin Sheikh Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ya yi bayani ƙwarai shekarun baya da suka wuce, ana ta yada maganganun cewa ba laifi ba ne don sun baka wani abu na ci kawai ka ɗauka ka ci, amma ba na yanka ba. Amma abin da ya fi kyau karkaci, abin da ya fi kyau karkaci, amma in ka ci wannan ba haram ba ne tunda ba abin yanka ba ne. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum. Ga wata nan tana da tambaya.
Banda idi, mu musulmi muna da idin mu, kafirai suna da idin su. Duk wani idi wanda ba idul Islam ba, ba babbar sallah ba, ba karamar sallah ba, ba ta juma'a ba, haramun ne mutum musulmi ya yi participating a ciki, ba daidai ba ne. Allah gane da mu.
Wannan ta ce ita an tambaye ta, wato ita tana ɗinki, an aike ta ta je ta sayi kayan ɗinki, kuma ta sayi kayan ɗinki, amma kayan ɗinkin coci ne, wato yayin coci kenan. To yanzu akwai wani abin nan.
Wai ɗinkin nata ne ko aikenta aka yi?
Aikanta aka yi ta je ta sayi, wato yankuna na ɗinki yayin kayan coci.
O, ma'ana ita aikenta aka yi ta je ta siyo.
Sana'ar ce ta ɗinki ita sana'a.
A ok, naji.
Wanda ci kungila kenan.
Ok, duk abin da duk suturar da take ta saba wa shari'a, duk sutura da take ta saba wa shari'a, haramun ne mutum musulmi ya shiga yayi wannan. Saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku haɗa kai ku taimaki juna akan bin Allah da tsoron Allah, amma kada ku haɗa kai akan saban Allah da kuma wuce gona da iri. Don haka kamar yadda musulmi ba zai sai da giya ba, kamar yadda musulmi ba zai sai da wiwi ba, me yasa? Saboda haram ne. To sa irin waɗannan kaya da musulunci ya haramta a saka, to bai kamata ko musulmi ya ɗauka ya zo yana sayarwa, yana sayarwa mutane yana samun kuɗi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma in yadi ne mutum yake sayarwa, sai wani ya je ɗauka ya je ɗinkin da ya ga dama da shi, wannan baka da laifi. Kamar yanzu misalin kana sai da motoci, wani ya zo ya sai mota a wurin ka sai je yana sai da giya da ita, baka da laifi. Kamar yanzu misalin kana ba da gida, sai wani ya zo ya kama gida naka, sai ya zo yana zina a ciki, kai baka sani ba, baka da laifi. Ina fata ana fahimta. Amma kana sane kai wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Allah gane da mu.
Salamu alaikum.
Gama tukuna, gama tukuna, gama tukuna.
Bari gama da wannan guda ɗaya ne saura.
Eh, bismillah, gama.
Wato wannan mai tambaya ya ce, wato muna sallah a masallacinmu sai aka yi ruwa. Yanzu ma iya ran juma'a ne kuma muna iya haɗa sallan azahar da la'asar a gida, nufin magana kenan. Muna iya haɗa sallan mu a gida, a gida.
A gida ko a masallaci? A asalin hada sallah jama'a, an ba da damar a hada sallah ne a masallaci. In a masallaci ne za a hada sallah. Meye dalilin hada sallah a masallaci? Saboda ruwan da ake yi ba zai bari ka sake dawowa masallaci ba, ko taɓo ko duhu ba zai bari ka dawo ba. Duk inda aka ce a hada sallah jama'a, a masallaci ne ake hada sallah, ko a la'asar ko magariba ko isha'i. Amma wanda yake cikin masallaci yana da right, yana da yanci ya hada sallarsa a cikin masallaci tare da liman. Amma matuƙar ba a masallaci ba ne ba a hada sallah. Haka yake a cikin Askari, mai Askari yayi bayani, Allah ya masa rahama. Haka yake a cikin littattafan hadisai, cikin Sunailul Autar sun yi bayani akan hada sallah, sun yi sharhi da maganganun malamai da sauran littattafai na malikiya da sauran duk sun yi bayani. Hakkin hada sallah a masallaci ne ba a gida ba.
Allah wannan ne malam.
Matafi kuma wannan wani abu ne daban.
Allah wannan ne malam.
Wai ya ce saboda ruwan sama. Ina magana akan ruwan sama.
Kuma juma'a.
Yawa, ina magana akan ruwan sama. Amma matafiyi yana da dama ya hada sallah a ko ina ne.
Tunda shi matafi ne, yayi azahar la'asar a take, yayi magariba isha'i a take, wannan ba laifi. A ruwan sama nake magana, ba a kan tafiya ba, a fahimta. Wallahu alam.
Ran Juma'a.
Ai na gama ba da jawabi, ko juma'a ko juma'a, kowace sallah ne mata. To yaya mutum zai zo yana gida ya hada sallah a gida, sallar juma'a? Mutum yana sallar juma'a ne a gida?
To za a haɗa masallaci kan.
A masallaci za a iya yi idan akwai larurar ruwan sama.
To masha Allah, an fahimta.
Warai kuwa, na'am.
Assalamu alaikum malam. Malam, don Allah mai hukuncin mai wasa da sallah, sallah na gagara na. Mai hukuncin mai wasa da sallah, sallah na gagara na.
To wannan bawan Allah ne ya zo ya ji wa'azi, sai mu yi masa addu'a Allah ya taimake shi ya rinka kula da sallah. Wanda yake wasa da sallah baya sallah fa alama ne na dan wuta, alama ne na dan wuta. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, abin da ke tsakaninmu da mu da waɗanda ba mu ba ita ce sallah. Kuma sallah ita ce ruhin addini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man dayya'aha faqad dayya ad-dina. Wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, wanda ya tozarta sallah ya tozartar da addini. Ba yanda za a yi mai tozarta sallah ya shiga aljanna, bai zai yiwu ba. Da haka dan uwa muna maka addu'a, muna roƙa maka Allah, Allah ya baka ikon kula da sallah. Akwai wanda suke da wata ɗabi'a, yayi azhar bai zai la'asar ba, ko yayi magariba bai zai isha'i ba. Kana shirme ne, kana aikin banza. Ba yanda za a yi ka zo gini ka tsallake ƙasa ka fara daga sama, bai zai taɓa yiwuwa ba. Ita sallah dole ne a yi ta wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata. A kula da wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ina baka shawara ka rinka zuwa kana sauraron wa'azi, ka rinka zuwa masallaci da an kira sallah, ka fi ƙarfin shaidan ka rinka yi. Dan wallahi idan ka je ka kiyama ana bin ka sallah ɗaya, sallah ɗaya kacal baka yi ta ba, sai ka shiga wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum malam, ina tambaya akan hukuncin kuɗin drugs, ƙwaya kenan. Idan an gina masallaci ko an yi maka ko an biya ma wani Makka, akwai lada?
Duk wani kuɗi da aka neme shi ba ta hanyar halal ba, aka zo aka yi amfani da shi ta wata hanya ta ibada, haramun ne, bai halatta ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓan komai sai mai tsarki. Bari in gaya muku wani abu guda. Ɗakin Ka'aba ya taɓa rushewa. Ƙuraishawa tun a can fa, tun kafin zuwan annabi, ɗakin Ka'aba ruwan sama ya zo ya tafi da shi. Sai ake neman taimako, ana yin karo-karo, za a sake gina ɗakin Allah. Wannan iyayen annabi can ƙarshe, ka san me suka ce? Suka ce muna neman a kawo taimako, za mu gina wa Allah ɗaki, amma duk wanda ya san yana da kuɗin haram kai ya kawo mana, ba za mu gina da shi ba. Tun lokacin fa annabi bai zo ya kama ba a saukar da Qur'ani ba, to ballantana zuwan annabi. Daka ba a ɗaukan abu na ƙazanta, datti, mutum ya je ya fashi da makami sai ya zo ya gina masallaci. Wannan wasa ne da shari'a yi. Ko mutum ya je ya ɗauki kuɗin haram ya ta tafiya aikin hajji, Allah bai zai karɓa ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓan komai sai mai tsarki. Amma wanda aka bashi bai sani ba, to ba wanda ya ce kuma ya tambaya. Kuskure ne, haka ne, kuskure ne an ɗauko maka kuɗi an baka ka ce wai daga ina, me aka yi, kuskure ne, ba wanda ya ce ka tambaya. Karɓi kayanka ka soke aljihu ka ci hani an mari'a. Duk ƙazantar da ba ƙazanta ba ce, duk ƙazantar da take a ɓoye a wajenka ba ƙazanta ba ne. Yanzu za ka iya zama a nan gurin ka ci abincin kalami lafiya, amma yaro ya yi kaci an lulluɓe shi da leda, ba ka sani ba. Da haka shari'a ta yadda duk abin da aka baka in dai baka san meye ba, to ba a ce kuma sai ka tambaya ba. Sannan abu na biyu, idan ya zama mutum yana da sana'a, akwai na haram akwai na halal a cikin sana'arsa, sai ya ɗauko taimako ya baku, kuskure ne ku ce ya baku taimako ne a cikin kuɗin haram. Idan ya baku, ce ku a na halal ɗin ya baku. Kuma ba wanda ya ce sai ka tambaya, kuma wannan tambayan ta'annuti ne Bincike akan abin da shari'a bata ce kai ba. An yi tambaya ne akan macen da take auren mijin da yake cin haram, amma yana da kuɗinsa na halal, yana da na haram, to kuma yana ciyar da ita. Sai malamai suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai mata hukunci ya ciyar da ita da kuɗin da yake na halal ɗinsa ne. Wannan bayanan suna na a cikin wani littafi, volume 2 ne, sunansa Anniya kawai, sunansa Niyya. Da haka ko da za a samu wani ɗan uwanmu wataƙila yana aikata wani abu na haram ko yana wata sana'a ta haram, amma kuma akwai na halal ɗin, yana wasu kasuwanci, yana noma, yana da shago, yana odan kaya, kuma amma a cikin kayan yana aikata wani abu da ke ba daidai ba, sai ya ɗauko taimako ya ba mu. Ku sa hannu ku karɓi taimakon ku, ku gaya wa Allah mun karɓi na halal, shikenan. Kuma ko da na haram ɗin ya ɗauko ya kawo, abin da ka san cewa zahiran, kamar yanzu misalin ɗan fashi ne da makami, yana fashi da makami kuma amma yana kasuwanci, sai ya ɗauko taimako ya baka, za ka karɓa. Kai a wajenka a cikin na halal ɗin ya baka, da haka ba ruwanka da fashinsa da makaminsa. Kuma Allah fa bai zai kama ka cewa ka ci kuɗin ɗan fashi da makami ba, don saboda ai ba duka kuɗinsa ne na fashi da makami ba. Addini malam, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci da tsanani a cikin addini ba. Yaushe za ka ɗora kanka a wannan yanayi da ake ciki, wai duk wanda ya kama taimako fi sabilillahi wai sai ka gano wai me ta ina ya samu kuɗi? Ina ruwanka? Ba ruwanka, karɓa kawai. Amma in ka tabbatar garanti tabbas ka gani wannan kuɗin na haram ne, to bai halatta ka ci ba. Allah ganar da mu.
Ina ga iyaye masu cin amana, ina ga iyaye masu cin amanan da Allah ya ba su.
Amana sai ka ƙara kai kuma Hausa bakwai, sai ka ce kuma ina ga 'ya'yan da suke cin amanan iyayensu ma. Gaskiya ne, akwai 'ya'ya masu cin amanan iyaye, akwai iyaye masu cin amanan 'ya'ya. Na farko daga cewa cin amana haram ne, jama'a abin tausayi, wato wannan tambayar tana da tsauri. Malam, duk wanda ya ci amanar wani baya gama da duniya lafiya, wannan rubutaccen abu ne. Wallahi ko almajirin gidanka, ko yaronka a ofis, ko yarinya, ko ya, ko matar aure, ko aboki, ko makoci, ko waye, inda ka ci amanarsa kafin ka mutu sai ka ga wannan amanar wallahi ta zubar da kai, kuma ba a gama duniya lafiya. Allah ya tsoratar da mu akan amana. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Mun bijira amana wa sammai duka ta gagara, ƙasai duka suka gagara, duwatsun duniya gaba ɗaya suka ce Allah ba za mu iya ba. Amma wa hamala al-insan, dan adam sai ya ɗauka. Dan adam ɗan taurin kai, innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce ɗan adam mai yawan zalunci, mai jahilci. Ba gashi mun tozartar da amana ba, ba ma iya riƙewa. Da haka cin amana haram ne, kuma alama babbar inuwa ta yi aure a wani gida mai maiko, to har da kai za a ci maikon nan. Ba sa iya cinyewa arzikin da Allah ya musu su kadai, sai sun tuna uwarsu, sai sun tuna ubansu. Amma abin mamaki, wai idan an haifa mutum wai ya mace, wai sai ya kama faɗa, sai ya kama ƙiyayya da jayayya da matarsa. Wata mata ta ce ni kullum baya so na, ni kullum faɗa yake da ni, ni kullum gaba yake da ni, laifina kawai wai 'ya'yana duk mata ne, yana nuna mun bambanci da sauran mata saboda ni mata 'ya'ya mata nake haifa. Wannan shine fassarar wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Akwai wani mutum da ake ce da shi Abu Hamza, yana da ɗabi'a, shi ma yana da matarsa tana haifan 'ya'ya mata, sai ƙaurace mata, ya ma daina kwana a gidanta gaba ɗaya. Ko Abu Hamza ko Abu Jandal. Matar take cewa mali Abi Hamzata ko mali Abi Jandalin la ya'tina, yazallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina. Tace me yasa mijina Abu Hamza ko Abu Jandal idan dare yayi ba zai zo kwana a gidana ba, ranar girkinta ba zai kwana a gidanta ba, sai je gidan makota sai yana kwana. Aka tambaye shi ya ce an yi je kwana da ita ta ɗauki ciki ya mace za ta haifa masa. Tace ai yayi shirme, ai mu mata abin da ake ba mu shi muke bayarwa, ai Duk matar da kaga ta haifi ɗa namiji ko ya mace, ai sai da ta haɗu da namiji. Ba mamaki 'ya'ya matan nan suna nan a gadon bayan ka ne, kai kake tsirto da su. Don haka jahiliya ne, rashin addini ne mu rinka faɗa da matanmu saboda suna tara mana 'ya'ya mata. Kai dai ka nemi albarka, kai dai ka nemi alheri. Abu na huɗu, addinin Musulunci addini ne wanda ya ainihin wato hana zalunci, ya hana ta'addanci, ya hana zubar da jini. Wallahi addinin Musulunci ko dabbobi bai ba da dama a cutar da su ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, duk wanda ya zalunci sai Allah ya ɗanɗana mai azaba. Wa man yazlim minkum nuziquhu azaban kabira. Wanda ya zalunci a cikin ku sai mun ɗanɗana masa azaba mai girman gaske. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Dhalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. Allah ya ce kada ku kashe, ainihin kada ku kusanci alfasha wacce ta bayyana da wacce take ta ɓuya. Kar ku yi kisan kai, kisan kai zalunci ne wanda Allah ya riga ya haramta. Wannan wasiya ne Allah yake muku don ku zama masu hankali a cikin suratul An'am. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Allah ce kada ku kashe rai, musulmi kakka zubar da jini, musulmi kakka shiga ƙungiyar ta'addanci, musulmi kakka ɗauki kunamar bindiga kana harbe mutum bai kai baka ji bai san hawa ba bai san sauka ba. Kar ku aikata wannan, alfasha ne, haramun ne, kuma Allah bai zai bar ku ba. Allah ce duk wanda aka kashe shi a matsayin an zalunce shi, to waliyinsa, majibincin al'amuransa, zai iya bibiya ya neman masa hakkinsa, kuma za a iya kisasi a rama, amma kada a wuce gona da iri wajen ramawa. Innahu kana mansura. Min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna kaseeran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Duka waɗannan ayoyi suna magana ne akan haɗarin mutum ya kashe wani ko ya zubar da jinin wani ko ya zalunci wani. Duk inda zalunci yake bai da kyau. Manzo Allah ya ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, zalunci duhu ne ranar tashi alƙiyama. Duk wanda yake da ɗabi'a ta zalunci zai tashi cikin duhu ranar tashi alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga mana misali dangane da wani mutum ko wata mata da ta ɗaure mage kuliya, ta ɗaure ta, bata bata abinci ba, bata bata abin sha ba, sai da ta kashe ta. Manzo Allah ya yi fada akan wannan, ya ce bata ƙyale ta ba, ta je ta ci daga arzikin Allah, sannan kuma bata ɗauki abinci ta bata ba. Dabba, hatta dabba bai halatta ka kashe shi ba, to ina ga ɗan adam ka cutar da shi ko ka zuba masa da jini. Akwai wasu mutane da suka yaudari Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka zo masa cewa sun zo ne don su musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa su da mai kiwon dabbobinsa, suka fita. Lokacin da suka zo Madina, ciwo ya kama su, Madina bata karɓe su ba a wannan lokaci. Annabi ya ce ku fita wajen Madina, ku je ku sha fitsarin raƙuma, ku yi amfani da kashin raƙumi, zai zama waraka ne a gare ku. Ga mai kiwo na, ku tafi da shi. Suka je da mai kiwon Annabi. Abin mamaki malam, yaudara irin ta ɗan adam, sai suka kashe mai kiwon raƙuman Annabi, suka kore raƙuman, suka kama hanya suka gudu. Shiru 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 kwanaki, Annabi bai ji labarinsu ba.
Sai aka ce, ya Rasulullah, kaga abin da mutanen suka yi, sun kashe maka mutum, sun sace raƙuman da ka haɗa su a je a yi musu magani. Fa ba'asa annabi sallallahu alaihi wasallam fi talabihim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a je a nemi waɗannan mutanen gabaki ɗayansu, don a nuna maka annabi baya goyon bayan zalunci. Fa utiya bihim, ya ce a zo da su, aka kawo su, aka yayyanke hannayensu da ƙafafuwansu, aka tsiyaye idanuwansu. Annabi ya ba su a cikin zafin rana har sai da suka mutu gaba ɗaya. Hadisi ne sahihi. Malamai suka ce annabi ya yi wannan ne don ya nuna musulmi cewa zalunci, kisan kai haramun ne, kuma duk wanda ya kashe wani to hukuncinsa a shari'a shi ma a kashe shi. Da haka addinin musulunci duk wani abin da zai kawo tashin hankali da rikici to baya goyon baya. Wallahi duk mutanen da kake ganin su suna ɗaga tuta ko suna ɗaga hannu suna kiran Allah da sunan addinin musulunci amma suna kashe mutane, wallahi tallahi ba addinin musulunci suke wakilta ba. An sa su ne kawai don su ɓata addinin suna, don su hana wanda ba musulmi ba su fahimci musulunci. Kaga mutum ya zo yana kiran kalmar la ilaha illallah yana kashe mutane, yana goyon bayan kashe mutane. Wannan ba karantarwa musulunci ba ne, ba karantarwa addini ba ne. Bayan wannan, addinin musulunci ya nuna mana wannan alherin da muke da shi, mu kira mutane zuwa gare shi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Kai da'awa, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima. Malamai masu wa'azi, ku yi amfani da hikima. Malamai masu wa'azi, ku yi amfani da almau'izatul hasana, kyakkyawan wa'azi. Abinda in ka gaya mutum za ka ɗauki hankalinsa, ba abinda in ka gaya mutum za ka kore shi ba. Ku zama masu haƙuri, ku zama masu lallaba mutane, ku zama masu yin hikima, ku zama masu ƙoƙarin faɗa mutane kuma gaskiya ko mun ɗacinta. Amma addinin musulunci bai zo da zagi ba, bai zo da cin mutunci ba, bai zo da cin amana ba, bai zo da habaici ba, bai zo da gaba da ƙiyayya ba. A'a, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ba wanda ya fi kyakkyawan zance irin wanda ya kira zuwa ga Allah ya aikata aiki mai kyau. Ashe musulunci ya kwadaitar a yi kira da kalma mai kyau, da lafazi mai kyau, da uslubi mai kyau, mai banƙayi, mai tausayi, mai jin ƙai. Saboda wanda yake wa'azi ya kamata ya rinka tausaya wa wanda bai gane ba, ba wai ya yi abin da zai kori mutane ba. Bari mu ba ku wata kissa. Mu'azu ɗan Jabal yana sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa a Madina, kuma yana da masallacinsa a unguwarsu can nesa. Kamar yanzu da muka taso daga Duwala muka tafi wannan unguwa ta Bonaberi, kaga da ɗan rata da nisa tsakani. To haka Mu'azu yake, yana da masallacinsa a unguwarsu a gidan shi, yana kuma zuwa ya ba annabi sallar isha'i a Madina. Sai ya je ya yi sallah a Madina, sai ya dawo unguwarsa ya zo yi limancin sallar isha'i. Amma abin mamaki, Mu'azu idan ya zo ya kama sallah sai ya ɗauko suratul baqara ya ta bugawa. Duba tsawon suratul baqara, ya ta karatu, ya ta karatu, mutane su gaji, ya gajiyar da su. Har aka samu matsala, an fara samun wasu suna janye jiki suna fita. Wani kai karan Mu'azu gurin annabi cewa, ya Rasulallah, gafa Mu'azu yana zuwa ya bi ka sallah, mu haƙura mu jira shi, mu ta gyangyaɗi a masallaci muna jiran Mu'azu, sai ya dawo daga wajenka ya zo ya mana limanci, amma sai ya ɗauko doguwar sura ya ta karanta mana. Ya ce, ni fa na yanke sallan nan, na daina binsa, na gaji, ba zan iya ba. Wallahi malam, annabi ya kira Mu'azu. Abinda manzo Allah ya gaya Mu'azu, ya ce, afattanun anta ya Mu'azu? Yanzu ashe Mu'azu kai mai fitina ne. A wata riwaya ya ce, zaka koran min da mutane a cikin addini na? Yaya ba za ka sauƙaƙa wa mutane ba? Ka zo ka yi sallah tare da ni, Suna jiran ka a masallaci, sannan ka zo ka karanta musu doguwar sura, har wani ya yi zuciya ya fita. Me yasa ba za ka rinka karanta musu shamsi wa duhaha, wal laili idza yaghsha, wal laili idza yaghsha, wan nahari idza tajalla? Ka rinka karanta musu wa duha, wal laili wa ma saja, alam nashra. Ka je karanta musu wannan gajerun surori mana. Ka duba wannan a cikin musuluncin ne musulmai, amma annabi ya masa faɗa kada ya tsananta yan uwan shi. Waɗannan su ne kyawawan halaye da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato koya mana mu koyi da shi, sai mu zauna lafiya da mutanenmu. Abu na shida, addinin musulunci ya hana amfani da duk abin da zai iya cutar da ƙwaƙwalwa, zai cutar da tunani. Shan giya, shan wiwi, shan kayan maye duka haramun ne, don kare tunanin ɗan adam, don kare ƙwaƙwalwar ɗan adam, don kada mutum ya zama mahaukaci. Amma yau 'ya'yan musulmi ga sunan, su ne ake tarar da su a cikin bola, suna tsintar bola, suna kwana cikin kwata, suna ta'addanci, suna zubar da jini saboda an koya musu shan ƙwaya, sun sha ƙwaya. Wallahi iyayena mata, akwai aiki a gabanku. 'Ya'yan da kuke kyankyasawa, kuke yayewa, ku koya musu tarbiyya islamiyya, tarbiyyar musulunci, su daina zuwa suna shan ƙwaya, suna shan giya, suna caca, suna aikata abubuwa da Allah baya so. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya haɗa wannan abubuwa da giya da caca da mutane suke yi. Allah ya ce haramun ne, ku nisance shi don ku rabauta. Shedan ne yake zuga ku sha ƙwaya, shedan ne yake zuga ku sha giya don ku yi gaba da ƙiyayya a tsakaninku. Al'adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah. Wannan ƙwaya ta hana ku ambatan Allah tabaraka wa ta'ala, wannan shan ƙwaya ta hana ku sallah. Fa hal antum muntahun? Yanzu ba za ku hannu ba. Kenan addinin musulunci bai goyi bayan mu'amala da shaye-shaye da tsotse-tsotse da amfani da kayan maye ba. Abu na bakwai, addinin musulunci addini ne da ya kare mutuncin ɗan adam. Shi yasa aka hana zina. Kun san ba abin da yake zubar da mutuncin mutum irin ya zama ɗan zina. Duk uwar da ta je ta yi zina ta haifi ɗa, ta zubar da mutuncin kanta, ta zubar da mutuncin ɗanta. Dan zai wayi gari a tambaye shi waye babanka, ba zai iya faɗa ba. Babban hikimar da ta sa aka hana a yi zina, wala taqrabu zina, ko kusanta zina kar ku yi, saboda ku tsare mutuncin yayanku. Duk wacce ta ba da mutuncinta wani ya kwanta da ita, kin yi asara, kin taɓe, kin shiga uku. A wani a boni, in ji Fulani. Kuskure ne, laifi ne yin zina. Sannan wannan yaro idan ya tashi, waye uban shi? Kin yi da wancan, kin yi da wancan, wannan ya biya, wannan bashi aka yi da shi, wannan ya biya, har bashi fa wai zina a yi ta wai a bashi wai.